Ta tabbata auren Hafsat Idris da Hamisu Breaker ƙaryar banza ce. G-Fresh ya tona asirin Alpha Borno. Ana ta cece-kuce a masana'antar TikTok bayan da ake ta raɗe-raɗin auren Hafsat Idris da Hamisu Breaker, shin gaskiya ne ko ƙarya? To a halin yanzu fa an ƙaddamar da zance, an ƙarƙare maganganu kan cewa fa wannan maganan aure ƙaryar banza ce. Kowa dai ya sani, haka kawai 'yan TikTok za su zauna su ƙirƙiro labari su saka a social media ta yi ta trending saboda su dinga samun views, wato makallata. Wanda hakan ne fa ta faru a karon yanzu ma da ake ta rikici da Hamisu Breaker da Hafsat Idris kan sun yi aure. Wanda duk wani mai hankali zai gane cewa lallai fa auren Hafsat Idris da Hamisu Breaker zai zama ƙarya. Domin kuwa Hafsat Idris fa ba ta yau ba ce, sannan kuma Hamisu Breaker ya yi yaro da ya ce zai aure ta, tun da ganin yadda 'ya'yanta ma manya ne Hafsat Idris ɗin, balle kuma ka ce za ta auri Hamisu Breaker, ai ka san wannan lissafi ba zai yiwu ba. To masu sauraro, ku dai gane idonku.
Tantabara 'yar alƙawari, mai haƙuri da yawan nazari, Hafsatu ba ta alfahari. To Allah sa alheri, Allah ba da zaman lafiya. Yanzu nan muke samun labarin cewa mawaƙi Hamisu Breaker ya angwance da matarsa, wato Hafsat Idris. Ta zama matarsa kenan, an shafa fata. Kar ku mance fa, Hamisu Breaker ko da aurensa na farko ji aka yi aure, ba wanda zai ce ga ma matar, ga inda aka ɗaura auren. Sai dai aka an ce yayi aure. Hamisu Breaker yaron matashi ne, mawaƙi wanda yana da murya, sannan kuma Allah ya bashi farin jini na 'yan mata. In ba ku mance ba, a can duniyar a Nijar akwai wata shahararriyar jaruma wadda ta yi kuka ta ce ko da zai zama gurgu, ya zama menene, ya zama meye, in dai zai aure ta za ta iya. So gaskiya Hamisu Breaker, Allah ba ku zaman lafiya, Allah ya sa alheri. Ka tsohuwar soyayya ce fa, kar ku ji abin daga sama. Sun daɗe suna tsinkar Faransa, gaskiya sun daɗe suna soyayya a yanda labari ya zo mana. So Allah ya sa alheri. Hafsat Idris tsohuwar jarumar fina-finan Hausa ce, kuma tana ɗaya daga cikin fitattu a lokacin ta, fitattu lamba ɗaya. Hamisu Breaker mawaƙi ne da ya waƙar da ta yi shuhura a cikin mawaƙan Kannywood, wadda abu ne mai wuya a ce akwai wata waƙa da ta danna waƙar jaruma wadda aka yi lokacin corona virus. Kai, abin da ya yi, Allah ba da zaman lafiya, kun ji?
A'a, ana ta ango, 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 sai ga ka aure ya ɗauru. Ta an cewa dai ni babarin ɗana. So jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na san mutane da yawa suna ta zuwa su je su ga page ɗinmu, su ga me muka yi magana a kai akan wannan magana ta magana aure na Hamisu Breaker. So jama'a, ku yi haƙuri, a yi haƙuri. In lokacin aure za a yi aure, amma yanzu dai bai yi aure ba. Sannan ni abin da ya ban mamaki shine irin gidajen jaridu da suka dinga wallafa abin nan. So sai na ga ashe har yanzu ashe su ma suna irin ƙarya haka. Da kuma irin mutane, normal mutane, za ka ga mutum ya cika normal mutum. Yanzu irin wannan mutumin, ai ni ban yi tunanin zan ga irin waɗannan abubuwan a tattare da shi ba. Ashe shi ma har yanzu yana irin abin neman trending. So mutane gaba ɗaya, ni yanzu na rasa ma da wane ne ma za ka fi yadda. To Allah dai ya sa mu dace. Ko da yake kwanaki ma Abis Fulani ya ce mana za a ga duniyoyi guda takwas ne ko 18. To duk dai kawai dai sai dai yi haƙuri, Allah ya sa mu dace. Magana aure dai, Hamisu bai yi aure ba. Ni jiya wayata na yi amsa kira ya kai 100, WhatsApp call da normal call. Jiya na amsa kira ya kai 100. Sai na kira shi da daddare, muka yi magana da shi, sai nake ce mai kaji kaji abin da yake faruwa. Sai ke ce min Aminu J Town ya kira shi tun da safe. Sai da ce to ai yanzu ya za a yi? So irin lokuta da dama in irin haka ta faru, abubuwan da aka yi, ai kun san an yi abubuwa da dama a baya. To shi hana mu magana yake yi, kar a yi magana. So wannan abin kuma ya canja kala ne, abin ya yi worst. Shi yasa ko da muka yi magana da shi jiya, sai da ya ƙara ce mun a aka yi magana. Sai na ce to ai mu mutane sun yarda da mu. Mutanen da suka yarda da mu shine sun san cewa mu ne management ɗinka, sun san abinda. To da yawa akwai wanda suna jiran su je page ɗinmu su ga me muka yi magana a kai. To mu ne za mu gamsar da su. Saboda haka kawai ya yi haƙuri a yi bidiyon nan.
Sai ya ce to shikenan, ba damuwa. Amma dai jama'a, wannan abun a sassauta da Allah, a sassauta. Idan lokacin auren ya yi, za a yi shi. Aure lokaci ne, kuma matan mutum kabarinsa. Wasu suna ta magana, ai wance ya aura, ai wance ya aura, ai wance ya aura. A'a, me ne duk haka ne wai? Me ne duk haka ne? Shikenan a rayuwa ba za ku ci mutum ba zai rayuwa da kawai. Ai ya salam. Kawai dai ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku ajiye wannan taƙaddamar. Bai auren ba dai tukunna, amma in Allah ya da lokaci yana nan. Duk da dai ya kamata dai ka yi aure kawai, shikenan. Na gode.
Hafsa Idris Superstars, biki yayi kyau. Kamar da ni alƙawarin cewa yau zan kawo muku bidiyon bikin Hafsa Idris da Hamisu Breaker da aka yi shi na mutum 50. Aka yi cocktail, aka yi tea party, aka yi dinner a Abuja. Ɗaya an yi ta a Germany, a London aka yi wannan dinonin da aka yi su, amma a ɓoye. Ban san wanda aka yi ɗauko bidiyon na ya kashi ba. Na ce kowa ya buɗe kunnensa, ya buɗe idanuwa duru-duru domin ya kalli wannan dinner tamu ta manyan masu capacity a Kannywood. Sayyida Hafsa Idris da Hamisu Breakan waƙa ko kuma bora uwa. Wannan biki an yi bora uwa. A ɓoye aka yi abin, amma sai da ya fito. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi. Kun ga wannan kayan akwati tana na ɗebo, sai gidan amarya da ango, sai gidan amarya da ango. Gwammaja dan zaman ɗaki, ni ne zan yi zaman ɗaki. Congratulations, ina fatan alkhairi. Ubangiji ya sa albarka a wannan aure, Allah ya sa albarka a wannan aure, Allah ya ba da zaman lafiya. Masu bakin cikin ciya ba za a yi ba, to an riga an yi, za a yi. Ku following din YouTube ina wa Gwammaja Entertainment a YouTube. A nan zan zazzaga wannan abubuwan party na biki da aka yi, dinner da aka yi, da barin kuɗi da aka yi, har gidan kuɗi sai da aka yi a gidan bikin nan gurin partyn nan. La ila haka bare kaske da kuɗi da Hafsa. Gida aka gina na kuɗi wannan, ai sun yi kek ɗinsu na kuɗi, to wannan gida aka yi na dalolin Amerika. Abun ba a cewa komai. Ku shiga YouTube ku je ku kalla Gwammaja Entertainment YouTube, sannan ku yi following don samun labari sahihi. Ba 'yan ƙaryen nan ba, 'yan blogger suna cewa dalla rabu da su. Akwai wanda ya kai mu sahihin labari ne? Ku je can shafin Ali Nuhu wa Instagram, can ya ɗora abun bikin, amma ku fara zuwa YouTube ɗina kan ku je can shafin Ali Nuhu. Ku je can kowa ya ɗora yan fim ɗin mu. Ai da kin ɗora aka ce tace dan Allah kar a faɗa, Hamisu ma ce dan Allah ka a faɗa, amma tun da an riga an faɗa, samun waƙa ƙarshe ai final ɗin ƙarshe. Kowace ce saka mu. Yau ya to an fasa. Soyayya.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine G-Fresh ya tona asirin Alpha Charles Borno. Kano State Material da G-Fresh ya tona wannan asiri ne inda ya bayyana wa duniya cewa fa Alpha ƙarya take a lokacin ba ta son G-Fresh. Wato dai G-Fresh na son ta, ita ma tana son sa. Wannan bankaɗeɗeniya da Kano State Material ya dai ya bar baya da ƙura, inda mutane da dama suke ta cece kuce a kai. A halin yanzu dai Kano State Material ɗin ya ce lalle fa yana kan bakarsa, kuma ko gobe in Alpha Charles Borno ta yadda za su jame. Lalle ba ku manta ba, a kwanakin baya ko kuma in ce shekarun baya, an samu yadda wasu ke ganin cewa fa akwai abubuwan da ke faruwa tsakanin Alpha da kuma G-Fresh ɗin, da har ta kai ta kawo suka yi pre-wedding pictures da sauran abubuwa. Wanda hakan ne fa yasa G-Fresh ɗin a halin yanzu yake cewa fa shi ma fa akwai abubuwan da ya bayyana kan cewa fa suna soyayya. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ku gane wa idonku.
Kawai sai na ce
Babiyana, Babiyana, kin san Allah, G-Fresh bai da wuta, bai da aljanna. Wannan haƙurin ma da nake bashi yanzu saboda mun using ɗin shi ne.
Alifa, kin yi using ɗina, na yi using ɗinki, amma kuma fa muna son juna. Na ji kin ce wai, ai ba na son G-Fresh. Ƙarya kike, ƙarya kike Alfa. Kina so na, ina son ki. A wannan lokacin, jama'a, ba ta so na take lashe min baki. Ba ta so na take lashe, muke lashe baki. Ba ta so na muke lashe baki. Dama ni ban riƙe Alfa a zuciya ba. Yauwa.
Alfa tawa ce, ko ba komai za mu ci gaba da tafiya a abokanai. Amma dai magana wai hayya hayya, eh, ai ni ban taba san G-Fresh, ƙarya ne. Kin so da na soki. Mu gaya wa mutane gaskiya yauwa, kuma ni da ke Alfa zumunci da mutunci. Amma yanzu ina da matata, ina da matata wacce ta dace da ni, ta fi dacewa da ni aka aure, wato Maryama. Eh mana, to saboda haka ni kowace mace zan iya abokantaka da ita, amma dai banda soyayya ko banda aure. Yau kuma ni da mutum ɗaya ce ba zan iya shiryawa ba, kuma kun san wace ce.
Za ku gwada da ni? Ni za a gwada da ni a wannan shekarar? Ni fa tashi ne daga bacci kawai na yi zumbur, kawai sai na ga kowa yana suna, na ce me faru? So wannan misali ne.